Za a karantar da ku law na duniya da kuma na Alkur'ani da sunna. Har harjin ma in kana so zaka ji shi a bakin malam. Ina gardawa, an san harjin ko? Wallahi zaka ji shi. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka, ya ba malam ikon isa mana da tsarabar da ya zo mana da ita. Allah ya sa za mu samu nutsuwa mu yi saurari na basira. A yi haƙuri, idan an gama karatu insha Allah za a yi sallah, ya alƙanutu da addu'o'i. Kafin barista ya hau, za mu gabatar da shi Malam Muhammad Mustapha Bandawi ya dawo ya ci gaba da rera Alƙur'ani. Muna fatan malam yana shirye. Wala tafaddal mashkuran, bismillah.
ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما.
Ƙara sama kaɗan. Ya yi tsayi ko? Daidai ne. Ko? Daidai ne. Ka ƙara kasa? To, ƙarmin shaka.
والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Aramma yake rera wannan Alƙur'ani, nake cewa da ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya Allah ya sa sun yi haɗaka a wani abu guda ɗaya, shine samun gwanaye na Alƙur'ani. Wannan shine yake nuna ma cewa dukkan wani musulmi da yake a Nijar da dukkan wani musulmi da yake a Najeriya an yi haɗaka Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani zai ja mu ya kai mu zuwa gidan aljanna. Da haka ‘yan uwa mu sani cewa, da haka sai ne tunanin bari na karanta mana wasu abubuwa, bari ne mana tunatarwa akan wasu abubuwa, kamar yadda Malam Dr. Umar Dokaji ya faɗa cewa zai faɗi wasu abubuwa guda 10 wanda suke gyara zuciya. Saboda me yasa ake so a gyara zuciya? Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Ma'ana duk wani kullu ala wa hiyal qalb. Manzo Allah sai salama ya ce, a cikin jikin kowane ɗan adam akwai wata tsoka, a jikinka akwai, a nawa akwai, a naki akwai, a na kowa akwai. In ka ga mutum ya zama mai kyakkyawar aƙida, mai sunna ko ƙasa da haka, wanda za su sa mu samu arziki a duniya, mu samu arziki a lahira. Ya ƴan uwa, mu sani arzikin Allah yana bayar da shi ga wanda ya ga dama. A wani lokacin sai Allah ya ba wa kafiri arziki, amma sai ya hana musulmi. Shi kafiri kila rabonsa ne na duniya yake ci. Ta nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. ولبيوت in je in duba takardu, in rubuta takarda tsakanin mai siye da mai siyarwa, sai ka biya ni. Kaga Allah ya hore maka ni ta hanyar yadda zan yi ma aiki da ilimi na na lauyanci, ni kuma Allah ya hore mun kai ta hanyar da za ka ɗauko kuɗin da ka daɗe kana tara ka bani sun sa aljihu. Allah ya ce har da kayan ado.
To amma Allah ya yi wa kafirai waɗannan su kaɗai, sai ka samu wani daga cikin mutane musulmai shi ma ya koma can ɓangaren saboda abin duniya. Amma abin da Allah ya ce, wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, ita lahira Allah ya ajiye ta dan bayinsa waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Wato wannan damuwa ko kuma wannan bala'in da ke cikin hadisin shi ma in mun ga dama. Hadisi ne cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kanat al akhiratu hamma, duk wanda ya zama shi rayuwarsa duk abin da zai za ga lahira ce ta dame shi. Ina za a yada addini, ina za a gina abin addini, ina za a je a yi addini, ina za a je a yi kaza na addini. To in mutum ya zama haka, manzala sallama sai ya ce, wato manzala sallama ya ce, man kanat dunya hamma, afwan, duk wanda duniya ce burinsa, zai same ta ta halali ko ta haram. Sallama ya ce, walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba la, ba abin da zai zo mutum na duniya sai abin da aka rubuta ma a kaddara. Dan in kaga dama ka karɓa a halali, in kaga dama ka nema ta hanyar haram. Amma manzo Allah ya ce, man kanat al-akhiratu niyyata, duk wanda lahira yake nufi, so yake shiga aljanna, so yake samu lada da falala. Da haka ƴan uwan mu ɗauka cewa arziki Allah ne yake raba shi. Abin da ya kamata mu yi shine mu yi sana'ar hannu, mu yi kasuwanci, mu yi aiki. Duk wani abu da ake samun kuɗi na halali da shi, mu je mu nema a matsayin sana'a. Hanya ta farko shine ka tsarkake Allah ta hanyar rububiyarsa. Allah, ka yadda Allah ke yin halitta, shi ke mallakar halitta, shi ke gudanar da al'amuran halitta. Allah ya nassanta wannan a cikin littafinsa a cikin Suratul A'raf. Yace, inna rabbakumullahu, ta masa saiwa sai Allah. Ba wanda za a bautatawa akan gaskiya saiwa sai Allah. Wannan tauhidin shine annabawa duka suka zo a kansa. Bayan Allah ya gaya mana a dunkule, ya ce wa laqad ba'athna akan komai sai akan tauhidi, sai akan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shine dan mutane su rayu akan tauhidi su tafi gurin Allah. Domin in ko je gurin Allah ba tauhidi, to wuta za ku je. Haka Allah ya faɗa a cikin littafinsa, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin. A'a, an faɗa ne, an tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. Allah ya ce, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin, bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Amma an gaya masa dan Allah ma kai in kai shirka din, Allah ba zai ƙyale ka ba. Abin da ya fi haɗari shine ayoyin da aramma ya jawo malam Dokaji. Allah ya tattara annabawa guda 18 a cikin Suratul An'am, ya ce da za su yi salihin wa Isma'ila wa Liyasa wa Yunusa wa Luta wa kullum faddalna ala alalamin wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikwanihim wastabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim, dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Me jin tsoron Allah? Shine imtithalul awamiri wastinabun nawahi. In Allah ya ce kayi kaza, kayi. In Allah ya ce ka bar kaza, ka bari. Shine jin tsoron Allah. Shi sa Allah ya haɗa imani da shi da
Me faru? Ku yi posting. Ku tsayar. Wai daga ina ne? Wadda ma na da kyauta Nijar? Kun tsayar? Wai me faru ne? Nan ne?
Kai, ka ga mu hanzari. Ai ina ankara da ita. Ai kasan ka gane karyewa yake. In dai ya fiye tsame shi, to ba zai taɓa ma zama ba. Wato, kaga, wai sai da babu wuta kuma ya ce, wallahi kaga ko motsa baya yi. Ba na so yana sa resume ne ya ƙi.
'Yan uwa mu ce Allahu Akbar. Wai ko ita wutan NEPA nan ko 'yar bid'a ce? Sai da muka Allah. Shi sa Allah ya ce, "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin." Allah ya ce ban halicci mutane da aljanna. Dan haka in kana so ka samu kima da daraja shine ka zama bawa mai bautar Allah. Shi sa hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah yana faɗa a hadisul qudsi. Allah ya ce, "Yabna Adam, kana kula da ita da rukunanta, kana kula da ita da duk yadda ake so kai sallah?" Shi sa malamai suka ce tsaye da sallah yana buƙatar abu huɗu. Na farko dai ka ringa sallar nan don neman yardar Allah. Wa ma umiru illa faril nafilarsu ta fi adadin sallar farillar su yawa a cikin awa 24. Mutum zai yi rawatib aƙalla raka'a 10, zai zo ya yi sallar duha aƙalla raka'a biyu ko raka'a huɗu, zai yi sallah da daddare, zai ƙara da wannan nafilolin a cikin rana. Sai ga Allah ya ce ku ya ku mutane, afwan, wa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Ya ƙara cewa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Da za ku rasu. Kuma Allah zai ba duk wani ma'aboci falala da aikin da ya kamata ya samu falala, Allah zai ba shi falala. Aya ta biyu Allah ya ce in kuna tuba da istighfari za a zo muku ruwan sama mai yawa, sannan Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Duk waɗansu wanda idan ma sun ce za su takura mana, in mun fito za mu yi faɗa da su, to Allah zai taimaka mana. In ma kuma sun yi nasara akan mu sun kashe mu, to mu mun yi shahada, za mu ji Allah ya sa mu a aljanna. Ani da aiki na gari da tuba da istighfari, mu Allah zai taimaka. Dan Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Ya ce wa inna jundana lahumul galibuna. Ya ce inna lanansuru. Da zai taimaka mana wajen ya zanto cewa mun samu arzikin duniya da lahira shine sada zumunci. Dan Allah zan yi tambaya a gurin kowa. Kana zumunci da 'yan uwanka? Kana kyautata musu? Shi zumuncin ka ya karu, sannan a jinkirta ma a cikin rayuwarka ka daɗe a duniya, to ka ringa sadar da zumunci. 'Yan uwan mahaifinka, 'yan uwan mahaifanka, 'yan uwanka, duka ka ringa sadar da zumunci. Kuma sadar da zumuncin kawai ba ka ɗauki kafa ka tauba da taimakon 'yan uwa, saboda kulawa da su sai Allah ya ƙara ma shekara 20, kuma kana da lafiya da ƙarfi irin na mai shekara 50. Ko Allah ya mai da kai shekara 100, kana da ƙarfi da lafiya irin na mai shekara 50. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, abin da za a yi ma Shine za a sa rayuwar taka addini yayi da ya kawo da mutane kan sunna ba. Kaga wannan rayuwa ce da ta albarka. Kai ma ka yi ƙoƙari wajen sadar da zumunci don ya zanto cewa rayuwarka ce albarka. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai sa rayuwarka ce la wa yaqdiru la wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Allah ya ce ka gaya musu, Ubangijinka shi yake shimfiɗa arziki ga bayinsa, kuma shi yake kuntata arziki ga wasu bayin naka. Duk abin da kuka ciyar na dukiya, Allah ne zai dawo da shi. Wallahi idan ka bayar da 10,000, sai Allah ya dama da abin na ƙasa ka shuka ta. In ka shuka, an ta tashi fito ma, sai ta fito ma da zangarniya guda bakwai. Wannan zangarniya bakwai, kowace sai ka samu ƙwaya 100. Zangarniya guda bakwai, kowace tana ɗauke da ƙwaya 100. Don haka ɗari nawa kenan muke da shi? Ku bani an mana. Hadisin Bukhari da Muslim, Allah yana cewa bawa, yabna Adam, anfiq unfiq alai. Ya kai dan adam, ciyar da dukiyarka, ni kuma ni zan ciyar da kai. Kai ka ciyar da wani, ka ba wani dukiyarka, kai kuma wanda Allah zai ba, zai wanda zai ba. Ya Ubangiji, duk wanda ya danke dukiyarsa baya ciyarwa, baya taimako, ya Ubangiji, lalata dukiyarsa. Kuma dan Allah, bari in tambaye ku, ni dai na san a garin Zandar akwai malamai, malamai manya da ƙanana, duka akwai su a garin Zandar ko babu? To wallahi ya zama wajibi, in dai kuna son malaman ku su ringa gaya muku gaskiya, kuna son malaman ku su ringa samun nutsuwar da za su ringa yin bincike, su ne muku karatu mai amfani, in dai kuna son malaman ku su zama na mai daɗi, sai a yaba masa, in ya zo wani abin a gan shi da wadata, sai ga mutane suna bakin ciki. Dan Allah, kun fi son malaman ku zauna a cikin talauci? Ka san wani fushi ya ɗauka imani. Imani shine ka samu wata hula, ka samu wata riga jallabiya irin ta yaku ne, kamar an ciro ta daga bakin kura, ka samu yar karamar hulan nan taɓa ka ji hadisi, iya gani sai ce wannan malamin mai tsoron Allah ne. Irin malaman kai, Allah ya tabbata a cikin littafinsa ba mai tsoron Allah irin malami. Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya ce kadai waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. Yake girmamawa a cikin bayinsa su ne wa malamai. Dan Allah, ba za ka ji kunya ba? Allah yana girmama malamai, kai kana wulaƙanta malamai. Ba za ka ji kunya ka je gurin Allah ba? Ga dukiyar Allah ya baka a hannunka niki-niki, amma malaman garinka ba sa cin abinci mai kyau, ba sa sa riga mai kyau, ba sa hawa mota mai kyau, ba sa auren mata masu kyau, ba su da waɗansu jima-jiman kuɗi a aljihu. A wannan kuɗi bai yi riba ba. Lalle ya kamata malaman wato da suke cin wannan gari da ma wajen wannan gari a gansu suna walwali, suna shaiki, suna wato makiya addini suna jin haushi idan sun gansu. Ya ƴan uwa, in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. In kun gode ta hanyar ƙara wa Allah, ta ƙara da'a ga Allah, to Allah zai ƙara muku. Amma in kun kafirce, to Allah azabarsa mai tsanani ce. Wallahi bari in gaya muku, iya daga cikin abin da shaidan ya alƙawari ba zai ringa barin ku kuna ko mutumin nan makaho ne. Dan Allah, kai Allah ya yi ma ni'ima ko bai ma ni'ima ba? Kuma wannan bawan Allah ji yake ba abin da Allah bai masa ba. Amma kai yanzu gani kake kawai dan baka da kuɗi masu yawa, kai gani kake kamar Allah baya son ka. Kila kuma Allah ya baka dama ka haddace Alƙur'ani, kila Allah ya baka dama ka yi ɗan kaɗan ne daga cikin bayina suke gode mu. Amma dan Allah, mu kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha. Manzon Allah ya tashi yana sallah, kafafunsa suna kumbura. Aisha ta sannan littafin da aka baka, Attaura ko Injila, zaka ajiye su, sun tashi daga aiki saboda wannan babban annabin, dan zai zo da littafin da ya fi waɗannan. Allah ya ce wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Nake buƙata shine in za ka yi aiki, kai dan Allah, dan neman yardar Allah, kowane irin aiki. Sannan wannan aikin ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka samar da wannan abu guda biyu, to ka samu requirement na shiga aljanna. Kuma Allah ba Allah ya sa mu ringa yin aiki domin shi. Allah ya sa mu ringa yin aiki akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan aiki na gari, in dai kana da imani kuma kana aiki na gari, ka san ina Allah zai kai ka?
Ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. To duk wannan Allah ya ce aljanna kawai za mu shiga direct in dai akwai imani, akwai aiki na gari. Da haka dole ne a samar da imani, a samar da kuma aiki nagari. Saboda malam ya tsaya, wallahi yana daga cikin abin da zai ba mu arziki shine Alqur'ani. Kaga Alqur'ani, malam ya ja mana aya, duk wanda ya riko da Alqur'ani zai yi arziki. Shi Qur'ani, ko ta yaya kake da alaka da shi, kai ko zuwa kai, Qur'ani yana da ilimi da yawa. Yanzu sai yanzu in ce ma in ka samu wannan gardawan, to suna da wani ilimi a tare da su. Amma bari in jarraba ku. Da Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabba, to hunalika guda tara ce a Qur'ani. Waye zai iya kawo wannan hunalika guda tara? A 10 ce. In suka ce guda 10 ce, sai su ma wani abu su ce wa ya wa ika sa la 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 u. To duk gardi ya san nan me ake nufi. Kaga ta farko ta fara da innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamu salata wa atu zakata. Kaga wa ɗin nan, wa aqamu salata shine wa ya din kuma innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, wa ya wa. Da haka dai mu yi riko da min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, sai ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Can ba an ce fa inna lahu ma'ishatan danka ba, nan kuma falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ma'ana in kai imani, kai imani da Alqur'ani, kai riko da shi, kai aiki da shi, nuna abin da za a yi musu a ranar alkiyama, wala najziyannakum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu saka musu ladan su da mafi kyawun abin da suka aikata. In ka kauce wa Alqur'ani, za ka samu matsala guda biyu: kuncin rayuwa, ka tashi ranar alkiyama makaho. In kai imani, kai aiki da Qur'ani, kullun shugaban kasa ku ringa sa shi addu'a, kuna Allah ya taimake shi, Allah ya agaza masa, Allah ya sa ya hau hanya ta daidai, Allah madaukin sarki ya sa in ya gama mulki sa ya zama aljanna ce mako masa. Lalle ku ringa yin wannan addu'a, ya sa shi a gidan aljanna. Kai, duk wanda ya zo taron nan gaba ɗaya, da dukkan musulmin da suke ƙasar Nijar, da dukkan musulmin da suke gidan ƙasar Najeriya, insha Allah wata sai mun gan mu a gidan aljanna, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka ƴan uwa, mu yi riko da Alqur'ani. In kai riko da Alqur'ani, zaka ji daɗin duniya, zaka ji daɗi na lahira. Wani ne yawa abu kuma ka yi riko da sababi, ka yadda ba wanda yake azurtawa sai Allah. Shi ko Allah ya ce man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Kuma waɗannan abubuwan, in dai da a ce mata za su ringa aikatawa, wannan maganin zama da miji. Duk wani miji mai taurin kai, ki siffanti da wannan. Mata, ba kwa so ku sami irin wannan mijin? Mijin da zai kula da ku, in ya samo kuɗi ya ba ku, kuna so ko ba kwa so? To ku ce Allahu akbar. To da haka dole mutum ya tawakkali ga Allah, dole mutum ya tawakkali ga Allah. In kai tawakkali ga Allah, Allah ya isan ma. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa. A tunanin cewa za a samu 'ya'ya a tare da shi, ko ganye ba za a samu balle 'ya'ya. Amma ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Ki samu wannan tsohon kututturen dabinin, ki girgiza, dodo na dabino zai sauka. Neman abu sai kayi riko da sababi. Dan Allah, yanzu kana so ka haddace Alqur'ani, kaga dole ka je makaranta a yi ma farfaru da babbaku, sannan kai saukar zuwan tumaki. Wani ya yi kodago, wani.